Fitan Murja Ibrahim Kunya a gidan yari ya jawo cece-kuce sosai a cikin jihar Kano, inda shi kakakin shari'ar Musulunci, kotun shari'ar Musulunci ta jihar Kano, ya ayyana cewa su ba su san yadda an kai ba an ka saki Murja Ibrahim Kunya a gidan yari bayan alƙali ne ya tura ta a gidan yari. Babu wata takamammiyar hujjar da su za su sake ta bayan doka ba ta bada dama hakan ba. To ga dai jawabin da shi kakakin kotun shari'ar Musulunci a jihar Kano ya ayyana.
Ko kuma a'a, ko ya hana. To kuma daga baya, kamar da kuke jin wannan abun, mu ma sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar 'yanci, ta fita. To mu sani ba da dai an san ka san shi beli, wato damar da alƙali ya so ya bada ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi shine girma alƙali ya ce sai 19 ga wata za a dawo dan ya yi ruling.
Idan alƙali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu, ku daga ɓangaren ku, me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine a Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki.
A ɗayan ɓangaren kuma, kakakin gidan ajiya da gyaran hali na reshen jihar Kano ya ayyana cewa takarda ce ta kawo Murja Ibrahim Kunya a gidan yari, kuma takarda ce ta fitar da Murja Ibrahim Kunya a gidan yari, ba guduwa Murja Ibrahim Kunya ta yi ba, belin ta aka ba su na Murja Ibrahim Kunya. To shi ma ga kaɗan daga cikin jawabin da shi kakakin gidan ajiya da gyaran hali ya yi na reshen jihar Kano a jiya. To gada dai kuma ta Awa 24 Kannywood da ke watsa waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV.
Muna so mutane su sani cewa gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gida ajiya da gyaran hali, matuƙar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai takarda, misali ka kai kuɗi, sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗin ka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gida ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba haka ake kai mutum ba, kuma ba haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gida ajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar ɗaukar shiga da fita da gidaje da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidaje da gyaran hali. Gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannun gidaje da gyaran hali. Takarda ce ta kama murja, kuma takarda ce ta fitar da murja.
A ɗayan ɓangaren kuma, suna wasu daga cikin mutanen al'ummar jihar Kano, wasu suna goyon bayan abin da Murja Ibrahim Kunya take yi, wasu kuma suna Allah wadai da abin da Murja Ibrahim Kunya take yi. Har ta kai ta kawo waɗanda ke Allah wadai da abin da Murja Ibrahim Kunya take yi suke cewa waɗanda ke goyon bayan Murja Ibrahim Kunya, idan abin da take yi daidai ne, Allah ya ba su ɗiya irin su domin su gani shin daidai ne Murja Ibrahim take Kunya ta yi ko kuskure ne. A ɗayan ɓangaren kuma, wasu na nan na ganin laihin hukumar Hisba, ganin cewa wai kamar hukumar Hisba tana tsawwala ma al'ummar jihar Kano ne, inda take hana musu rawa hantsi gaban hantsi, suna so su yi abin da suke so. Inda wasu su kuma suke ganin cewa kamar ita hukumar Hisba tana so ta kawo ma ita gwamnatin ta Abba matsala ne a tafiyar tata, kamar yadda ita Murja Ibrahim Kunya ta ayyana a cikin wani bidiyo da muka saki a shekaran jiya. Ta duka duka yau nan muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a wani lokaci. Gada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ku na farko, to ku daure ku yi mana subscribing, ku yi mana share a tashar tamu mai farin jini. Mun gode.